الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وصحبه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, gaisuwa wadda Allah Maɗaukakin sarki ya shar'anta mana, gaisuwa wadda manzon Allah tsira da amincin Allah sabbata a gare shi ya karantar da mu ita, wadda take ɗauke da alkhairai a dunkule. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara alkhairin da ke cikin wannan juma'a da wata juma'a ta gaba da juma'ar da ke baya, Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa mu da shi. Abubuwan da Allah sarki ya tsara ya shirya na ibtila'i na tashin hankali, shi muke roƙo ya kare mu, ya tsare mu da dukkan abin da zai zamanto wayo Allah shi ne sanadin shi. Dan uwa musulmi, kamar yadda dai aka saba irin wannan rana kuma irin wannan wuri daidai wannan lokaci mai albarka, idan Allah ya kaddara mukan tsaya domin tunatar da kai da kuma juna baki ɗaya dangane da abin da ya shafi addinin musulunci da niyya na nasiha zuwa ga ‘yan uwa musulmi, da niyyar cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a yi haka domin a samu fa'idar haka. Manzon tsira ya ce yana cewa addinin nasiha, addinin musulunci nasiha ne, ya lissafo yadda musulunci ke zama nasiha ga abubuwa mabambanta, ya lissafa ga Allah da manzon Allah, littafin Allah, har zuwa da kuma amatul musulmi na wato irin wannan da ake gina. Addinin musulunci ya umarci mu ma junan mu nasiha, ma'ana mu gaya ma junan mu abin da zai mana amfani na duniya da kuma alƙiyama. Allah mu suke muke roƙo ya dace da mu. Na tsaya ne da niyyar ina so in tunatar da mu wata magana da malaman aƙida suke faɗa, wanda ita magana tana kunshe da jawo hankali da faɗakarwa ga duk wanda ya yarda cewa Allah shi ne ke halitta, kuma Allah shi ake bauta mawa, kuma Allah shi ne wanda yake kula da halitta. Ma'ana wanda ya yarda da tauhidin rububiyya, tauhidin uluhiyya da kuma tauhidin asma'i wa sifatillah. Malaman suna cewa shi Allah maɗaukin sarki baya hana bawa, bai hana bawa, ma'ana ba bawan da ya sai ce Allah bai bashi ba. Ma'ana Allah duk wani bawa Allah ya yi mishi kyauta. Sannan kuma suke cewa shi kuma Allah bai yarda bawa ya samu komai ba. Shi ne Allah bai hana bawa komai, sa'annan kuma bai yarda bawa ya samu komai ba. Idan ka ce Allah bai ba ka ba, kamar kana ka ce kai ba bawa ba ne na Allah, kai ba Allah ne ya halicce ka ba. Idan kuma ka ce Allah ya baka komai, to kada ka ce kai ma Allah ne, kaga ba zai yi ba. To shi ne ma suke da ka'ida cewa Allah bai ba bawa komai, sa'annan kuma babu bawan da Allah bai ba komai ba, bai ba shi wani abu ba. A ƙarƙashin wannan bayani, malamai sukan kawo aya cewa Allah yana cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Yana cewa bayi, ko da kun yi yunƙuri na cewa kuna so ku lissafa ni'imomi wanda Allah Maɗaukakin sarki ya muku, to ba za ku yi ƙirga su ba. Ma'ana ni'imomin da Allah sarki ya yi mana suna da yawa, yawan su ya kai matsayin ya fi ƙarfin kirgawa. Allah sarki ya mana ni'imomin da suka fi ƙarfin kirgawa. To amma duk da haka, ‘yan uwa musulmi, sai mu lura kuma Za ga muna ta wayo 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 Allah ɗinmu a matsayin na mutane ya fi alhamdulillah ɗinmu yawa. Wayo Allah ɗinmu ya fi alhamdulillah ɗinmu yawa. Ma'ana me nake nufi? Ina nufin ce godiya ga Allah mu ya yi kaɗan in an kalli koke-koken da muke kaiwa ga mahalicci. Wanda Allah sallallahu ya yi mana hadisi da yake cewa ita wannan duniya in kana so ka zauna lafiya da ita shi tanzuru ila man huwa asfala minkum wa la tanzuru ila man huwa fawqakum fa huwa ajdar alla tazdaru ni'matullahi alaykum. Rayuwar da duniya in kana so ka kore mata shi ne kullum ka dinga kallon wanda kake da abin da bai da shi, ma'ana kana da wani abu shi bai da shi, ka kalli wanda ya kake, ka daina kallon wanda ya fi ka. Idan kana kallon wanda ya fi ka, to za ka manta da abin da aka baka. To wani lokaci ne wannan lalurar zai sa kullum wayo Allah mai yawa. Kullum kullum mabarata suka yi yawa, mabata masu ɓaci suka yi yawa, masu duk yaƙi da duk da hadisin da nake cewa kullum nasu daga dukkan nan. Ma'ana ɗan adam kullum yakan waye gari ya sammako dan nema. Akwai wanda in ya je nema sai ya halakar da kanshi kafin ya dawo. Akwai wanda in ya je nema kuma sai ya to kanshi. To haka muka samu kanmu ba yanzu. Duk da cewa Allah ya sani muna cikin jarabawa na halin rayuwa, cewa abubuwan da nake samu mafi yawanci sai ga bukatun da nake so su ba wanda nake samu. Haka ɗin ya sa ya taimaka, to amma kan manta mu dai a matsayin na musulmai jarrabawa ce. Kuma duk abin da Allah ya yi mai kyau ne mu a wurin musulmai, shi za a kira musulmai. Ma'ana kalmar musulmai kalma ce ta larabci, akwai yin musulmai al-muslimuna. Waye musulmi? Shine wanda ya miƙa ma Allah wuyan shi, ya ce ma Allah duk abin da ya yi ne. Idan Allah ya bashi ya gode, bisa ya bashi. Idan Allah kuma ya hana shi ya gode, a bisa ya cancanta ne Allah ya hana shi. Shi yasa ake kiran Allah, ake faɗa kai kullum duk safiya ta Allah aƙalla tana faɗa ma Allah, aƙalla ko ka faɗa ko ka ji an faɗa a bayan limamin kaso 17. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ma'ana dukkan godiya bisa cancanta sun tabbata ga Allah ne mahalicin kowa da komai. Kaga kenan kana faɗa haka ne domin shi Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda faɗa da kuma tashiya shi ne bai hana bawa komai kuma bai ba bawa komai. Shi Allah haka yake. Da ce idan ya baka komai to ka zama Allah ke. Idan kuma ya hana ka komai to kai ba bawa ba ne kenan. Da haka ba zai yi dole ka zama, dole ba zai yi zama Allah ba. Sannan kuma in ka zama Allah ba to kai adalin halitta ne. Kenan Allah akwai abin da ya baka, sannan kuma akwai abin da Allah ya ki baka. Wannan shine gaba da nake so yi magana kuma mu kalle ta. Rashin kallon wannan abin a matsayin aƙida tauhidi ya jefa mu cikin lalura na ciwon hasada, lalura na ciwon fashi da makami, lalura na kidnapping, lalura duk wata ɓarna, lalura na baƙin ciki, ciwo na hasada, duk wani bala'i da muke samu kan mu idan fuskar mu'amala, yadda da wannan ƙa'ida ya jefa mu a ciki. Cewa mu muna so ne Allah ya ba mu komai.
Ina masallaci ne har
Kaga idan ka ce Allah ya sai ya baka komai kenan ka zama Allah.
zo nan gobe.
Allah bai ba bawa komai, ina maimaitawa, kuma Allah bai hana bawa komai.
Mara ba wani masallaci masallacin bane.
Allah madaukakin sarki bai da ɗa,
To shi kenan dama ko da.
ba a haife shi ba, ko kuma ce ba a taɓa haihuwar shi ba, kuma ba za a haife shi ba, sannan kuma bai taɓa samun ɗa ba kuma zai samu ɗa ba, domin ayat ta yi lam yalidi wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wannan ayar malamai suna ƙara nuna mana ita akan cewa mu mutane an haife mu, sannan kuma bisa hukuncin Allah kuma in ya so muna haihuwa. Wanda daga cikin alamar da ke bambanta mu tsakanin mu da Ubangiji, shi kuma Allah bai haifa ba kuma ba a haife shi ba.
Ya ce kuma laisa kamithlihi shay, shi fa bai yi kama da komai ba. Babu wani abu da kwakwalwarka za ta iya hango maka ta gaya maka cewa yana kama da Allah, la wala ko kusa. Amma ni Allah Maɗaukaki ya mana abubuwa da dama wanda ba za mu iya kirgawa ba, amma wannan abubuwan duk da yawansu Allah bai yadda ya ba mu komai ba. Za mu iya gane haka idan muka kalli rayuwarmu. Bar mu ɗauki matsala kyauta na kuɗi. Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana a cikin hadisi na manzo sallallahu cewa in ya ga dama yana iya ba kowa kuɗi. Dan ya buga masa da ke cewa da za a tara mu na farkon mu da na ƙarshen mutanen mu da aljanun mu, kowa ya gaya ma Allah abin da yake buƙata, kuma Allah ya ɗauki buƙatar kowa ya biya mashi. Ya ce to wannan abin ba zai rage mana komai ba daga cikin abubuwan da Allah sarki yake da shi. Ma da kasa zalika fi ma indi shay aw ma indi shay, babu abin da zai rage ni wannan abin da kuka roƙa na ɗauka na ba ku ba zai rage ni ko da zai rage ni da komai ba. Kenan da Allah ya ga dama yana iya ba kowa arziki, yana iya ba kowa arziki. To tambayar da za ka yi maka kake magana, me yasa ba a ba kowa ba? Kuma gashi Allah ba marowaci ba ne, Allah karimu ne, ya kira kanshi karimu. To Allah ya yi haka ne domin abin yi mana ya zama alkhairi a gare mu. Ni'imar arziki ta dukiya da Allah ya ba kowa da an samu matsala. Allah sai ya raba mu. Akwai wanda Allah suke ya ba su arziki mai yawa kuma. Akwai wanda Allah suke ya ba su arziki sai ba su ɗan kaɗan. Akwai wanda Allah suke ba su suka tsakiya suna da rufin asiri. Akwai waɗanda suka yi kama da haka, akwai wanda ba su kai haka ba. Cikin kashi uku nan. Misali ke so kalla shi ne matsalar da ake samu, ciwon da ke faruwa gida biyu ne. Shi wanda Allah ya ba kuɗi, in ba Allah ya taimake shi ba, sai ga kuɗin sun zama sanadiyyar bala'i a wurin shi. Shi kuma wanda Allah bai ba kuɗi ba, in ba a samu sa'a sai kuma rashin kuɗi ya zama bala'i a wurin shi. Dama ya ce huwa alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah shi ne wanda ya halicci mutuwa, ya halicci rayuwa, ba don wani abu ba, sai dai ya gwada mu waye zai yi aiki mai kyau. Da Allah ya ga dama zai bar mu babu mutuwa, sai ran tashin kiyama kowa ya mutu, tunda ai duniya na da yawa. Ai ta haihuwa, ai ta buɗe fili, ai ta buɗewa kawai, ai ta haihuwa. A ce tun lokacin annabi Nuhu har zuwa nan ba wanda ya mutu. Allah ya ga dama zai iya tsara haka. Amma sai ce a'a, na tsara ana mutuwa, wasu na tafiya, wasu na zuwa, suna tafiya zuwa. Amma na yi haka ne domin ya zama to izina. Malaman tafsiri sun ce ƙarƙashin wannan aya suna cewa da ibra bi umur lafzi la bi khususis sabab, tunda aya na magana akan cewa ita mutuwa takan zo da abin da ba daɗi ne, shi kuma rayuwa takan zo da abin da ke da daɗi. Kenan suka ce kenan za mu yi ɗaukar wannan ayar mu dinga auna duk wani abu da zai sa ka farin ciki da kuma duk wani abu da zai sa ka kishi farin ciki, Allah ne ke kawo shi. Allah shi ke kawo kuɗi, shi ke mai da mai kuɗi ya zama mai kuɗi, shi ke mai da talaka ya zama talaka. Amma fa ya yi haka ne ba don baya son talakan ba, kuma ba wai dan yana son mai kuɗin ba, a'a ya ce li yabluwakum ne ayyukum ahsanu amala. To inda matsalar take samu shi ne, shi wanda Allah ya ba kuɗi sai ya ɗauka kamar wayan shi ne da dabarar shi, sai girman kai ya kama shi, shi kuma mai girman kai da wuta ne, domin girman kai siffar Allah ce. Duk wanda ko yayi anko da Allah, Allah ya yi rantsuwa zai kona shi. Sai kuma shi kuma talakan sai ya kasa haƙuri, ya kasa haƙuri, ya dinga nuna kwaɗayin shi, ya dinga fito da kwaɗayin shi fili, har wannan abin ya jawo ya samu ciwon san duniya. Wanda muka samu kanmu a ciki, za ka mutum ya je ya zai iya sai da ɗan shi, ko zai iya sace ɗan shi, ko ya sace makwabcin shi, ko ya ba da ƴan uwan shi, ko ya wani abu dai wanda zai samu dubu kaza. Haka ta faru da sanadiyar ya kasa haƙuri da talaucin shi. Kaga sai a zama ɗaya, shi wancan kuɗi sun kai shi wuta, shi kuma wannan talauci ya kai shi wuta. Kaga kenan babu wanda ya more.
Akwai wani abu da za mu yi amfani da shi zai iya taimaka mana. Idan ka kalli abin da kyau, na taɓa ganin wani abin da tsaya ne taɓa kai na wa'azi. Na wuce ina tafiya a hanya, sai na ga mahaukaci ya ɗauki kaza wadda ta lalace an yadda ta a bola. Sai ya ɗauko kazan nan ya hura wuta a saman bola, sai ya ɗora kazan nan a manufar ya gasa ta, sai ya zo ya zauna gefe yana ci. Ga alamun jini, ga sanda baka gasu ba. Na farko kun ga kaza da ba ta riga ta lalace, domin ina ba ta lalace ba za a kawo ta bola ba. Sannan kuma da bola ya gasa ta, kaga ga hayakin bola ya shiga, me kake tunani na ƙwayoyin cuta? Kaga ba su da sabuwa. Amma wallahi haka ba Allah da ya zo na yin kawai ya gar kazan nan, kuma na tsaya ina kallon shi yana cin kazan nan da nishaɗi a matsayin yana cin daɗi, kuma lafiyar shi lau yanzu. Sai ka kaddara da kai ka ci wannan kaza, me zai faru? Ba za ma ka ci ba, amma ka kaddara ka ci ta, kaga wani bala'i da ke jawo kanka. Wanda shi ke zama cewa Allah shi ne Allah. Idan ya baka lafiya, sai ya jarabce ka da wani ciwo da za ka gane baka lafiya. Idan kuma ya jarabce ka da rashin lafiya, kuma sai ya jarabce ka da kuma baka gane baka lafiya. Shi ga shi wannan mahaukacin shi ke da kawai mahaukacin shi a lokacin da za ka lokacin za ku ƙwace wannan kafin yana kallon ka a matsayin shi maƙiyi bai ci lafiya ba. Za ga mafi yawanci za ka suna bin bola ne, abincin da aka ci aka ɗauki da ma an zuba shi a cikin abin da masbala a bola, ya yi sati kafin a ba ɗauka a wajen shi ya zo duba ya ko sai ya abin shi ci abin shi kuma ya kwana lafiya a lokacin shi rayuwar shi. Saboda Allah sarki ya san shi ya jarabce shi, sai tura shi a kan layi. Ka duba ka gani duk bala'in nan da ake ta yi, duk bala'in da ake ta yi, idan ka zo ka zauna wani kana kai da shi, sai ka ga albashinka ya ninka nashi su 100. Kuma wallahi sai ka samu ko cewa ya fi ka iyali, sai samu ya fi ka ƴaƴa, amma kuma yana nan. Ƙila in kai mai wayo Allah ne, yadda kake wayo Allah shi ma mai wayo Allah kake wayo Allah ne dai babu. In kuma aka yi sa'a shi mai godiya Allah ne, sai ga yayi shiru, kai ke ta wayo Allah ne kai. Shi Allah ya sa shi da wadatar zuciya. Don haka ba sani shi Ubangiji bai ba bawa komai, kamar yadda kuma bai hana bawa komai. Idan Allah ya baka komai, ka zama Allah kenan ai, kuma ba zai yi ba, shi kadai yake. Idan kuma ka ce Allah bai baka komai ba, to yanzu ka nuna cewa kai ba bawan Allah ba ne, ba halatta ka akai ba. Ka kaddara ko zaman da kai a cikin mahaifiyarka, wa ya baka abinci? Wanda ka ce bai baka komai ba. Allah ya yi alfahari yake cewa mu ne muka sanya ku a cikin mahaifiyar ka za ku wurin da ya dace. Hatta mahaifiyar ba sanya aka yi kuke samun kula ba. Kaga Allah ya gama maka komai. Ka zo duniya kafin kai wannan tunanin, kwakwalwar wanda kai tunanin cewa Allah ya baka komai, ko ya baka ita. Kaga kenan Allah ya baka komai, sai dai ka sani Allah ya baka komai. Ina nufin cewa duk mu ɗauki hadisi a rasul cewa unzuru ila man huwa asfala minkum. A kullum ana umartar bawa ne dinga kallon wanda ya fi, in dai akan abin duniya ne. Abin da ake so ka kalli wanda ya fi shi ne akan abin lahira. Wanda ya fi ni qiyamul layl, wanda ya fi ni karatun alqur'ani, wanda ya fi ni yin sadaka, wanda yana taimaka marayu, wanda yana kawo tafiya masallaci. A nan wurin ana buƙatar gifta, ka dinga jin ina ma dai, ina ma dai. In kana da shi ka tashi ka dinga yi, in kuma ka dinga jin ina kana shi da kai. Amma in abin duniya ne, akan cewa abin da shafi duniya, wani na da mota ban da mota, annabi ya hana mu wannan tunanin. Wani na da shadda kala kaza ban da shadda kaza, annabi ya hana mu wannan tunanin. Wani yana da gida, ni a haya, gidan haya ne, annabi ya hana mu wannan tunanin. Ya hana, ya ce in dai muna so mu zauna lafiya mu daina wannan tunanin. Cewa ya unzuru ila man huwa asfala minkum. In kai ofisa ne, ka kalli wanda yake ƙasa da kai. Ina da albashin 100,000, idan ka kallon mai da 50,000, sai in gode ma Allah. Dan da Allah ya so kai ne mai da 50,000 ɗin, domin bakon Allah ya aiko mala'ika ya baka cika maka numfasa 100,000.
Ba kuma Allah ya bayar ba, ni'ima ce Allah ce dukan raba in ba kowa dan in jarabta, wanda na ki bashi dan in jarabta, wanda na bashi dan in jarabta shi. Shi ya faɗa a cikin Qur'ani ke cewa ya raba haihuwa gida uku, ya ce ina ba wasu maza da mata, ina ba wasu maza zalla, ina ba wasu mata zalla, wasu kuma in basu ba mazan ba matan, in basu ba haihuwa, ba wanda ba gani ba. Kuma tare da an haihuwa Allah ke bayarwa, sai ga wani ma har Allah na bashi ma kuma yana tunanin cewa ya kamata a huta. Shi kuma wani na can yana ƙoƙari ya za ya samu, kuma Allah ya san da wanda yake nema din, kuma ya san da wanda ke ganin cewa sun mushi yawa din, amma kuma haka yake, haka ya so, haka ya so. Da haka a duk lokacin da ka rufe ido kake kallon wanda ya fi ka, to da ba za ka taɓa godiya ba. Sai ka kuma Allah ya jarce ka da wani bala'i, tun da baka da godiya sai bukatun ka su fi ƙarfin samun ka. Shi ne ake shira kutulin ji bahaushe, mara godiyar Allah, shi kullum babu, shi kullum babu. Idan aka gaya maka albashin wani, sai ka dinga mamaki, to ainihin idan na samu wannan albashin zan iya yin shekara ɗaya ina hidima ta in dai irin wannan ce. Shi kuma wallahi a wannan rayuwar tashi maneji yake, maneji yake. Me yasa? Saboda ya bar shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ɗauki shawarar son zuciyar shi. Za ka samu zai wahala sai ka gwamnati ta ɗauke ka aiki, ta yi tunani irin abin da ya kamata a ce an baka dan ka yi mace ɗin rayuwarka, amma wallahi ba za ka iya haƙura ba sai ka haɗa da zalunci. Sai ga ma'aikatan da ke kasa da kai haƙƙinsu zai fito wurin ka, amma ba za ka iya haƙura ba. Kila ma yana da 50,000, kai kuma abin da aka baka 500,000, amma wannan 50,000 ɗin ta tsaya maka a rai. Saboda Allah ya jarabce ka da rashin wadatar zuciya, kuma Allah ya jarabce ka da rashin bin shawarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kana tunanin abokina wani motar shi da yake siya yake hawa ta fi ƙarfin ta, kuma ni ina so in hau irin ta. Ba haka ake ba. Zaman lafiya shi ina da haka ne wannan abokin naka kuma sai ka ga cewa biyayyar da matarka take mishi, shi kuma Allah ya ce shi bai samu wannan biyayyar. Sai ka samu matar shi tana iya zage shi, matar shi tana iya cin mutuncin mahaifin shi. Shi yasa sai Allah mashi sai ya bashi kuɗi da yawa, amma kuma ya jarabce shi da mace. Kai kuma sai Allah ya baka matar ƙwarai, sai ya jarabce ka da kuɗi ɗan kaɗan. Kaga ya an yi balance a raba. Kai kuma sai ka ce a'a ni Allah so ni ke haɗa min biyu. Kaga ai kayi hadama. Allah bai ba bawa komai. Idan kai tunanin sai Allah ya baka komai, ka ɗauko ruwan dafa kanka. Ka duba, za ka iya samun mutum ne ya yi karatun addini. Allah ya ba shi karatu, ya yi karatu, mu ɗauki Ƙur'ani, ya iya Ƙur'ani. Amma wallahi in yi wani abun a unguwa sai ka ce wayyo Allah ne. Ba a samu irin haka? Ana samu. Me yasa? Shi Allah ya raba mashi Ƙur'ani, amma ya samu jarraba kuma wajen aiki da Ƙur'ani. Kuma sai ka samu kuma wallahi bai san Ƙur'ani ba. Karatun sallah da ƙyar ake lallaɓawa su alamtar kai ne zuwa nasu nan ya tsaya. Amma duk abin da aka ce ya ji an ce babu za ka yaki a ƙasar. Sai kai a ce ya za ka ce a kawai wallahi mutumin kirki. Bawan Allah ne, ba mu taɓa jin kaza kaza, ai kaza kaza, ai ta yaban shi. Yaban da kuma wancan ustazin ba zai samu ba. Me yasa? Haka Allah ya tsara. Shi Allah wancan karatun da Allah ya bashi ya zama jarabawa. Kai kuma rashin karatun sai zama jarabawa. Kamar yadda kuɗi da rashin kuɗi jarabawa ne, haka karatu rashin karatu jarabawa ne. Ƴaƴa jarabawa ne, rashin ƴaƴa jarabawa ne. Za ka iya samun mutum Allah masauki ya bashi ƴaƴa, amma wallahi bai san daɗin ƴaƴa ba. Don mu Allah, mu mutane Allah na ba mu ƴaƴa ne saboda tsarin da Allah ya kawo dan ya nuna bambanci tsakaninmu da shi. Shi baya tsufa, da haka bai buƙatar wanda zai tallafa mashi ko ya tsufa. Mu kuma mutane muna tsufa, sai Allah ya tsara mana za mu haihu domin mu samu ƴaƴan su biya mu abin da za mu kai musu in mun tsufa. Shi yasa Allah ya wani tsari. Idan ka haifi yaro yau ko ka haifi yaro, Allah ya ce dole ka yi musu hidima.
Idan ka ƙi musu hidima zai maka azaba. Kuɗin makarantarsu, islamiyya, bokonsu, lafiyarsu, duk abin da shafi rayuwarsu, ɗin kayansu, duk komai. In dai akwai halin kai kaki, sai Allah ya maka azaba. Saboda musulmi a wannan lokaci su ba su da ƙarfi, ba za su iya nemo kuɗi ba, ba su da abin da za su, sai Allah ce na dora maka nauyi ka kula da su, kuma zan kawo maka abin da za ka yi bakin gwargwado. Ana nan, ana nan, shekara 10, shekara 20, shekara 30 sun fara ƙarfi, kai kuma lokaci kai kuma ka fara yin ƙasa. Sai kuma Allah sai ce to kuma ga wani sako, ku yaya ga sako, ku yanzu dole ku yi ɗawainiya da shi, in ba ku yi hidima da shi zan muku azaba. Shi ne kake samun jarabawa. Wata rana ina wa mata aure da siha akan biyayya ga uwaye, sai ta malam ina tambaya. To ɗan lokaci uwaye ne sai ga kana bakin ƙoƙari amma ba sa gani, sai ce haka ne. Da shi ai inda suna gani abin da ke da ba samu jaraba ba, jaraba ba kenan. Ai ki masu hidimar jarabawa ce ta Allah. Na ce ke bari tambaye ki, so nawa za ki iya tunawa a tunanin kina ganin ba ki taɓa musu wani abu da ba sa so ba? Sai yan ajin kawai ko suka fashe da ya ce ai ba na ai bai ba. Na ce to ai yanzu Allah ya mana tsari ne mu rama musu. Shi yasa Allah ya ce sadda mu muke yara mu ta ba su wahala, kuma sai Allah ya sanya musu haƙurin jurewa. Kuma kan ma haƙurin jurewa da bambanci tsakanin baba da mama, saboda ita mama ta kusa da yara. Shi to mu kuma yanzu mun girma sai aka ce mu rama musu. Ta ga dama mama ta ce ina son ka kawo min kaza, ta ki gaya maka ko menene, amma ana irin kamar tana son nau'in shinkafa za ta yi kyauta da shi ko wani abaka, sai ta ki gaya maka cewa tana son ya gwamnati. Kai kuma sai ka bi sauƙi ka so yan Najeriya, sai ka ga ce ai ba irin wannan nake so ba. Dan Allah abin zai maka daɗi? Amma kuma sai Allah ce kan ka sake ka nuna baka ji daɗi ba. Wala taqul lahum uff. Malamai kace me ne ufi? Shine nuna baka ji daɗin abu, za ka yi abu amma baka ji daɗi da aka yi maka haka ba. Ka ce mama ai da kin gaya mu, wallahi a wurin Allah ka yi laifi. Mama to me yasa ba ka gaya min tun kafin ku so ba? A wurin Allah kai mai laifi ne. Wala taqul lahum uff. Kawai abin da Allah ya ce to shi kenan. To yanzu mama ki taimaka miki ga mu wani kamfani kike so. Amma in gaske ka ce mama ka cewa to me yasa ba a gaya mu ba, wallahi a wurin Allah kai mai laifi ne. Domin yanzu abin da ke nuna cewa baka ji daɗin abin da ta yi maka ba. Kar ka manta, duk wanda ya aihu in ya kalli wannan abin da ƴaƴan shi suke mishi yanzu suna ƙanana, da ya kalli kuma hukuncin da Allah ya dora mai ƴaƴan zai san cewa Allah adalin sarki ne. Saboda abin da kai masu ne ya ce karama musu. Shi yasa a wani lokacin sai ga in Allah ya jarce ka, na ce mata a barci na ce mata ce, shi yasa Allah ya nuna mana cewa idan ya ɗauke maka mahaifa ba ka ganin su, ba jarabawa ce, ce jarabawa ce, kuma haka in yi ba kina ganin su, ta ba jarabawa ce. Shi wanda Allah ya raba shi da iyayen shi bai gani ba yana cikin jarabawa ba, ya ce to haka kuma in Allah ya bar maka uwaye ma jarabawa ce. Kada ka ɗauki komai a duniya ba jarabawa. Na ce wannan nuna miki cewa ita bata ji daɗi ba shi ne jarabawa. Ke kuma abin da Allah yake so a wurinki, ki daure kar ki nuna bata ji daɗi ba, shi da ki ci jarabawa. Ta yi shiru. Ga shi dai abin da kawo mata ba magana kuya, kuma ga ta abin ya zama kamar ɗabi'a. Sai ga mutum yana wa uwa shi ne ma sai ga shi ke gaya masa magana. Sai ga maman mahaifiyarka na jin tsoron ka, mahaifinka na jin tsoron ka, wai saboda me? Saboda kai ke so abinci kana kawo a gida. Kafin ka kai matsayin ka so abinci ka kawo a gida, wa aka ɗora ma nauyi ci da kai har ka kai ƙarfin ka so abincin? Wannan wanda ya ce ka kawo, da aka biyan bashi kake. Malamai masu suna ce mana duk wanda ya samu dama, ya samu abin da ya samu a duniya, ya raba shi gida uku. Ya ce ka biya bashi, ka ba da bashi, ka yi amfani da shi. Haka ya ce. Aka ta yi bayani ki ce me ka biya bashi shi ne kai ba iyayen ka hidima. Domin duk abin da za a sorry, cewa ka rage bashi, cewa ka rage bashi don ba ka iya biyan su ba. Wani ya goyo mahaifin shi a baya ya zo aikin hajji yana tawafi da ita, ya yi zufa ya gaji sosai, sai ya tambayi Abdullahi dan Abbas ko daga cikin sahabbai masu kama da haka, yake cewa Allah gafarta malam, ka ga wannan mahaifiya ta ce, yanzu ka gani tawafi nake da ita, ya kake ganin cewa na yi rage na biya ta abin da ya ce? Yake cewa wallahi ko ƙwayar gashi komai ba kai ba. Tun shi Allah cewa yi mun dora wa iyaye su yi ɗawainiya da ‘ya'yansu ba wai don ra'ayinsu ba.
Haka Allah ya ce. Shi yasa za ga mace idan ta ɗauki ciki sai ga ta daina cin abin da ta fi so, ta dinga cin abin da ba ta so. Sai tana cewa ni wallahi haihuwar nan nama hutawa zan yi. Tana ne kai, amma tana haihuwa kuma sai ta fara tunanin cewa in ta je sai ka ce ina son masu quality ne, maybe ka san amfani masu quality, ko da wai yaro ya ci masa kaɗan, in Allah ya kawo maka wani baby sai ki amfani da shi. A kuma jiya take cewa ta riga ta gaji. Sai malamai suka ce wannan ke nuna cewa Allah shi ke cusa musu wannan abu, ba ra'ayin su ba ne. Da haka a duk lokacin da kake kallon wanda ya fi ka, ba ka kallon wanda ka fi, to tsakaninka da Allah rashin godiya ne. Shi kuma Allah ya ce innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika la shahid. Allah ya ce dan adam mutuli ne, na mashi, na mashi, na mashi, bai nuna mashi. Kafin ya ce alhamdulillah ɗaya, ya ce wa iyaz billahi su nawa. Kullum kuka miki. Ma'aikacin gwamnati yana kuka, wanda yake neman aikin gwamnati yana kuka. Ni na rasa gane wannan matsala. Shi kuka yake yana so ya shigo ya samu aiki, kai kuma da kake ciki kana kuka. Me matsalar? Shine ba mu bai amfani da umarnin Allah sallallahu ba, cewa mu kalli abin da aka ba mu, mu daina kallon abin da bai yafi ƙarfin namu. Mai mashin ya daina kallon mai mota, shine annabi ce ka daina kallon mai mota. Domin kana kallon mai mota, to kullum tunaninka shine yaya za a yi ka sai da mashin ɗin nan ka cika ka sai mota. Kuma sai kuma Allah ya kaddara samun ka na duniya bai kai matsayin ka hau mota ba, sai ka ce to ni sai na yi gaggawa, sai ka bauta hanyar. Wannan shine kamar da faɗa ɗazu, ya buɗe mana ƙofar yaudara, ya buɗe mana ƙofar cin hanci da maka cin hanci da rashawa, ya buɗe mana ƙofar kinafin, ya buɗe duk wani abu, ya buɗe mana ƙofar hasada, adawa da baƙin ciki, duk wani abu da muke ji mu tsoro ya rikita da wani hankali. Wannan matsalar ita ce tushe, cewa ni kullum ina kallon wanda ya fi ni, ba na kallon wanda nake. Kadiba ku ba mu Allah, kila kana da mai gadi a gidanka, ko kuma ba ka da mai gadi, akwai mai gadi a ko akwai wani an geto kake rayuwa, akwai wanda sana'a shiga kuma shi ya ɗauki wannan gadin a matsayin sana'a. Cikin dukiyar da Allah maɗauki sarki ya kaddara za ka samu, shi ne kake fidda mashi kuma ya je hidima a gida. Kuma wallahi har ga Allah wani ban Allah shi gani ke Allah ya mashi gata. Kuma kila ba shi kaɗai ba ne, kana da direba, kila ba shi kaɗai ba ne, kana da mai maka wanki da guga, kila ba shi kaɗai ba ne, akwai mai zuwa gidanka ke wanki, ke wanke wanke. Duk a cikin ni'imar da Allah ya baka ne ta halal kake aiki ta, amma kuma baka kallo. Kullum kana kallon cewa ai tare muka yi makaranta da shi, yanzu yana America, ko kuma yanzu yana da ma'aikata kaza. Kai kullum baka kallon Allah ya baka, gani kake kamar wannan rabon ma kawai hatsari ne aka yi ka same shi. Kai ya kamata a ce kana ma'aikata wuri kaza ne. Wannan shine babban ciwon da ke damu, kuma Allah sallallahu ya ba magani kuma ce ba za mu sha ba. Sallallahu alaihi ya ce unzuru ila man huwa asfala minkum, domin shi Allah bai ba kowa komai, amma kuma ƙarya kake kace Allah bai baka komai ba. Wani ya ba shi uwaye suna nan garai ya taso da girman su, akwai wanda shi bai taɓa ganin mahaifin shi ba, akwai kuma wanda yana nan ya tsufa, shi kanshi ya tsufa ya kai jikoki, amma mahaifin shi na nan kuma har yanzu zai je ya zauna ya gaishe ta. Akwai wani shi bai taɓa ganin ta ba, hikima ce ta Ubangiji. Akwai wanda ya ka ce mashi cewa kan ba na akan ɗinka, sai ce me akan? Bai ma san menene akan. Akwai wanda shi bai taɓa ganin cewa 100,000 a dunkule, wallahi bai taɓa riƙa ta ba, bai taɓa an san kuɗi 100,000 ba, bai taɓa. In ka ce mashi 100,000 ne da wani ce 100,000, 100,000, ce dubu, sai ka mata ce dubu dubu har sau ɗari, ce eh 100,000 na yanzu nan a dunkule su ne ce kuma har ga Allah shi wannan tambayar da ke maka na neman ilimi ne. Yanzu nan wannan bandar ɗin 100,000 ne, dan Allah ba ni ka riƙe, ya ba ya jinjina, kai kuma a wurinka ka riƙe su so fiye da 100,000, ka sha riƙewa, ka sa a riƙe, amma kuma duk da haka ba ka samu damar godiya ga Allah ba. Kai shi wanda ma da kake bayan in ma ya riƙe yadda zai alhamdulillah yau na riƙe dunkula 100,000, shi yanzu ganin ta ma haka shi wani gani ke ni'ima ne. Wannan ciwon yasa za ga ana sawa a labarai, za ka ce ka ɗauki mutum Kila ma ƙaninka ne na jini, kana ɗawainiya da shi, ka yi mishi hidima ya zama wani abu, amma Allah zai iya ba da damar a haɗa kai da shi a kama ka. Ya faru bila adad. Matarka tana iya ba da dama a me yasa? Saboda shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar an ce ba ta yi ba. So take sai ta yi kaza iri na wanci. Abinda ba shi ke cewa ba ta da gashin wance ne, take tunan sai ta yi irin kitsan. Annabi sallallahu ya gaya mana shi kowane ɗan adam kafin ya zo duniya ake raba mashi arziki. Ranar da za ka mutu, arzikin da za ka mallaka, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, abubuwa guda huɗu, yau bar bi arba'in kalmat. Arzikinka, ranar da za ka mutu, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna, na mutu na huɗu. Yau bar bi arba'in kalmat. Rizqihi, ajalihi. Akwai cikon na hudun ya tafi. Almuhimma amma nake cewa arziki ne. Yawa ɗan wuta ne ko ɗan aljanna? Ɗan wuta ko aljanna, arzikinka muhallin shahid. Allah ya zai sa mala'ika ya rubuta abin da za ka mallaka. Kawai ƙoƙarin sai ka samu kaza, wannan Allah da ke sauwaƙewa. To sai ta wajen sauwaƙe sai Allah ya mana bayan cewa wani in ya je neman sai ya wuce ƙa'ida sai ya halaka. Wani kuma zai tsaya akan tafarkin da Allah kawai sai ya yana neman halaka. Wani sai ya dawo ya kashe kanshi, wani kuma ya dawo ya fita kanshi. Wajen neman ne wani Allah ya bashi dama zai yi signing ya anshi 100,000 halal, sai ya ƙara zero ya anshi nawa ta hanyar haram saboda yana da dama. Allah maɗauki a nasu ya gama cewa kowa kafin ya zo duniya an riga an rubuta mashi arzikin shi. Kenan an rubuta maka arzikinka, kawai abin da za ka yi kai ƙoƙari ka bi shi a hankali tare da roƙon Allah sai ka samu. Amma kallon cewa sai na samu ko ta kowace hanya, to shi kuma Allah sai ya jarabta ka sai ya baka. Tun da ma hanya biyu ce, inna hadaina sabila imma shakiran wa imma kafura. Idan ka ce za ka yi godiya to kana kan hanyar Allah kenan. Sai ga ɗan duk sanda kake fita sai kana da ƙoƙari haramta zo, in haramta zo sai ka taka marar ka birki. Don kuma kalmar to kafuran, to kai kullum so kake ka samu abin da ba shi cewa yake halal au yake haram. Sai mu wayi gari cewa kawai gashi nan kowa so yake samu. Ba mu yarda da kanmu ba, ba mu yarda da 'ya'yanmu ba, matarka kana ɗare ɗare da ita, abokan ba a yarda da juna ba, amana ta yi wahala saboda mai saboda san abin duniya. Sai na ci mai kyau, sai na sha mai kyau, sai na sanya mai kyau, sai na hau mota mai kyau, sai na zauna gida mai kyau. Wallahi in Allah ya kaddara maka kayi daidai. Amma inda matsalar take shine Allah bai kaddara rayuwarka abin kace sai kayi. Wani bawan Allah daga cikin sahabbai na bari rufe da hadisin nan, ya zo tambaya Rasul, ya Rasulullah, ka gaya mu abin da zan yi Allah ya so ni kuma mutane su ni. Sai ya ce shawara ta annabi ba shawara, shawarar ta wannan mutumin ce farko, amma duka ta shafi mu. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi na farko ka guji kai taka tsantsan akan duniya, ka sake duniya ta rufe ka, to in kai wannan Allah zai so ka. Abu na biyu kuma kai taka tsantsan akan abu hannun mutane, kar ka yadda ka dinga nuna mutane kwaɗayinka, idan ka yanka mutane za su ka. To sai ka duba wannan shawara na biyu, yaya muke kallanta duniya idan mu ya rufe, kaga dole Allah ya fishi da kuma roƙo ya mana yawa, dole mutane mu dinga nesa nesa da junanmu. Kaga dai abin da Allah ya sauke. Nan zan takaita zuwa lokaci, zan ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum min kulli dhanbin innahu huwal ghafurur rahim. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.